Assalamu alaikum warahmatullahi. Allah ƙara malam tsawon rai da kuma imani dukkan mu haka. Malam, tambaya na shine, menene hukuncin counter irin wanda muke amfani da shi a yanzu wajen ambaton Allah? Domin yana shagaltar da mutum wajen yin zikiri sosai. Shi counter wanda ake daddannawa matsayin su ɗaya da carbi. Kamar yadda ka san kana irga carbi, in kai 100 ka san ka yi 100, in ka ja ɗan wannan ƙaramin ka san awon da kake yi. A haka za ka yi 1000, 2000, abin da ka so ka ɗiba wa kanka. Asali mu gane, jan carbi ba haramun ba ne. Mu san wannan, jan carbi ba haram ba ne. Wannan ce fatawar da Musali Usaimin ya bayar. Inda jan carbi yake zama matsala, lokacin da ka riƙe shi domin riya, to a nan aikin zai lalace. Wa ma umiru illa liya'budullaha. Dan haka in har yanzu ka riƙe carbi kana ja dan a ce maka zakiru, ko kuma ana ganin ka ce kai wani ambatan Allah yake, kai wani ai mai yawan ambatan Allah ne, wani ai baya barin, to yanzu wannan yin abin riyan ita bata aikin. Mun gane? Amma mujarradin jan carbi haka, Masal Usaimin ya ce ba haramun ba ne. Da haka matsayin su ɗaya da counter. Har ma yake cewa idan ka san baka da ƙarfin imanin da idan kana tafiya kana ja, shedan zai dinga rinjayar ka wajen ɓata maka ambatan Allah. Yace to abin da ya kamace ka, in dai ka san shedan ba zai baka da ƙarfin imanin da zaka yaƙi shedan wajen kai dan Allah tsantsa, in dai ana ganin ka da carbin za ana ma kallon kai wani akwai imani, wani akwai ambatan Allah, wani akwai kaza. In dai ka san shedan zai wani rinjayen a kanka, ya ce to kamata yayi duk abin da zaka yi na azkar na ka yi shi a gida a ɗakin ka. Misali kana so ka yi salatin annabi 1000, ka ɗaura wa kanka, kana so ka yi 500, kana so ka yi istighfari 1000, ya ce to ka yi a ɗaki ka gama, an ka gama sai ka ajiye carbin ka sai ka fita. Ibn Baz alaihi rahmatullah ya ce idan kana so ka yi ambatan Allah da yawa, in dai har ƙasar ya za ta iya shigowa idan kana amfani da almusabbaha, ya ce to kai ba sai ka irga ba, dama irgawan mai amfanin sa Allah kake so ka tuhuma cewa ka yi 1000 ba ka ladan 1000 ba? Allah ya sa mun gane. Amma haka Ibn Baz ya ce akwai mutanen da suka ɗaura wa kansu cewa a rana zan yi abu kaza guda kaza wanda shari'a bata ɗaura musu ba, ya ce ba laifi ba ne, matuƙar kana neman kusanci zuwa ga Allah ne ba laifi ba ne. Allah ya sa mun gane, ba laifi ba ne ka ce kai salatu annabi 1000, istighfari 1000, an gane, subhanallahi 1000, alhamdulillahi 1000. Allah manzo Allah bai saka ba, Allah bai saka ba ku, amma kai dan neman kusanci zuwa ga Allah, kai ka ɗaura wa kanka, baka ce dole ba, baka ce kuma wani sai yayi ba, ko baka ce ka mai da shi addini ba, kawai kana yi ne domin kusanci zuwa ga Allah. Kana so ka zama cikin wadhakin Allah kathiran wadhakirat adallahu lahum maghfiratan wa ajran azima, ya ce babu laifi. Ibn Baz ya ce amma kayi amfani da tarbaha ka a gida, kawantan ka a gida, ya ce saboda fita da shi yakan iya bata maka ikhlasi. Wallahu alam. A tambaya na biyu shine, me laifin mutum idan ya ɗauki wanda ba musulmi ba kuma zai je gurin da suke bautan su cikin rashin sani, sai da kuka fara tafiya sai ka ji yana cewa kuna wajen ne, ma'ana church kenan. Allah madaukin sarki bai kama mutum da laifin abu sai ya sani. Idan baka sani ba, Allah ba zai kama ka da shi ba. Da haka a lokacin da ka ɗauki mutum a ƙa'idan addinin musulunci, abin da Ibn Baz alaihi rahmatullah ya faɗa ya ce, idan za ka ɗauki mutum kana aiki, matuƙar baka ga wata alama ƙarara cewa coci zai je ba, musulunci bai hana ka ɗaukar shi a mashin ba. Ran Lahadi kaga mutum ya sa coat, ya sa necktie, ya yi zanzaro, ya sa baƙin takalmi, amma baka ga Bible ba, sai tare ka, sai ya ce maka Bulunkutu kasuwa. Sai ka ɗauke shi, kada ka tambaye shi to a Bulunkutu kasuwa daddan ina za ka tsaya, ba a sa ka ba, ba a sa ka ba, ba aikinka ba ne, aiki za ka iya biya ka, kuma ba wata alama da ka gani, a nan za ka ɗauke shi. Amma sai ka gan shi ya ɗan rungumi Bible ɗinsa haka, ko ya ɗan sa shi a hamata haka, kuma dama Lahadi kuma ƙarfe 9.
Ai wannan duk wasu rukunai da sunnoi da mustabai sun cika yi. Ko? Baka buƙatar sai an ma wani dogon bayani ai, kai ka san inda zai je ai. Da haka a nan in ya tare ka, yana tare ka sai ka ce a ba tafiya ba ne. Shi ne ka wuce. Dan ɗaukan shi ka kai shi kayi at-ta'awuna lil ithmi wal udwan. Shi yasa Allah ya ce wala ta'awuna lil ithmi wal udwan. Da kayi taimake kina wajen a ce Allah yana da ɗa, Allah uku ne. To amma kamar da ya faɗa baka sani ba sai ka ɗauke shi. Kuna tafiya sai ka ji yana waya, kuma ka tabbatar da cewa coci zai je. Ka tabbatar in kai mai kishin addinin ka ne sai ka yi birki. Sai ka ce malam ɗan yi haƙuri zan koma baya ko nan zan bi. A to nan ɗin fa ba za ka je ba ne ka ce eh sai ka ce a na canza shawara ne. Kuɗin fa ka ce a ba matsala, ai ban kai ka inda zan karɓi kuɗin ba, ba matsala, bar kuɗin ka kawai, ni zan bi nan. In ka sauke shi kuma sai ka miƙe inda zai je ɗin nan layin ka bi. A to kuma ya ne ka miƙe ka ce eh ba zan je ba ne, ko sai ka tafiyar ka. Daga lokacin da ka gane, shi yasa mai ahalari ma yake cewa an yaji wa an yatrukal ma'asiya fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha. In kana kan sabon ka tuna sabo ne, da baka san sabo ba ne, kana yi ka tuna, to ka tsaya ka bari, ka tsaya kawai ka bari, kai birki. Ce kai, to barayin waya ma suka iya ballantana kai da aikin addini zaka yi. Idan kaga kana tafiya a Napep, ana tafiya kaga an yi birki an ce ba nan za ba nan za mu bi, lalimu wayarka. Yan Napep ku yi haƙuri, ina faɗin gaskiya ne ai. Wani suka wa a cross mai doki, akwai hanyar abin nan gidan government house ba, hanyar Damboa Road, suna cikin sai da aka zo didan wajen Subeb ɗin nan kawai sai suka tsaya. Baba ya ne? Ce gaskiya ina ga fa ya kamata mu bi Damboa Road ne kawai. Shi direban ne ce baba ya ne? Ya ce ya kamata mu bi Damboa Road ne, sai ya birki. Shi abokina wallahi wani uzuri gaggawa ya taso mana, Damboa Road za mu je, kamar bar kuɗin naka. Sai ya ki sauka, sai lalama wayarsa, sai ce ban wayar ta to. Gayan ba wani ja in ja, sai ciro, sai miƙa masa, sai ce kuɗin ba, suka ce a je ka mun bar ma kuɗin. Kuma nan din suka yi. Allah na gaya maka, akwai wani bawan Allah wallahi da ya zo maka man zai yi kuka. Babansu ya yayansu ya aiko musu kuɗin makarantansu 40,000 da kuɗin abincin gidansu da kuɗin makarantar ƙannansa, wallahi 40,000. Sai sa a jeans, wandon jeans ta baya. Ai shi ma dai na san ya ganganci ai. Wandon jeans ta baya, ka san ai lokacin kaɗan zauna kuɗin zai ɗan taso ai. Ashe shi wannan mai gajeren wando tirikwata mai hoto a jikin shine map ɗinsu ai ba, tambarin su ai. Ashe shi da yake bayan ya riga ya zara kuɗin. A First Bank suka ɗauke shi, suka yi da shi Bulunkutu kasuwa. Daddan ana zuwa cross ɗin nan, wannan junction ɗin, sai ce kai baba bai kamata mu shiga nan ba, ya kamata gaskiya mu wuce. Ce Allah ko? Ya ce ya kamata mu wuce. Suna sauke shi, suna murɗa mashin ɗin. Wallahi ya ce kuɗin ba, suka ce a bar mun yafe maka. Shi kuma yana Allah sarki ya ci bilisin 50 kyauta. Wallahi suna tafiya ba su wuce nan da wannan garin ba. Wallahi duba ya ga ba 50, yana kai ku tsaya ina sun tafi kenan. Idan ka ji an birkita ku ɗaya, to an barayi ma suke birkita ku ɗaya, ba da tana kai da zaka yi aikin addinin musulunci, kai birkita ku ɗaya kace ba za ka ji ba. Allah ya sa muna dacewa. Malam tambaya ta ita ce, me hukuncin littafin da mata suke yawan sauraro? Littafi na audio wanda wani zai zauna ya dinga haɗa labari saboda ya sa mata nishaɗi. Idan kana neman bala'in da ya jeho al'umma, ya faɗo al'umman nan yanzu, ka samu littafin yana ciki wallahi. Na rantse da girman Allah, littafin nan matan da ya lalata Allah ne kaɗai san adadin su. Wallahi al'azim. Wallahi in ka ji la ilaha illallah. Muna addu'a duk wanda wannan ce sana'arsa, Ubangiji Allah ya canza masa da wata sana'a. Idan bai da niyyar cin sana'a, Ubangiji Allah maɗaukin sarki ya mana maganin sa. Wallahi al'azim sun sa mata da yawa a cikin masifa. Sun ɓata 'ya'ya, sun ɓata budurwaye, sun ɓata matan aure, sun ɓata tarbiyyar al'umma. Akwai abin da ba zan iya gaya muku a nan ba.
Amma akwai yarinyar da ta ce min sanadiyan jin wannan littafin ya sa ta cikin wani hali. Ai ina faɗan halin da ya sa ta, kun gane ai. Wallahi alazim bala'i ne. Wallahi ina ba maza shawara, kai karɓi wayar matarka, in dai ka ga da wannan takarda a jiki din, wallahi alazim ka goge. Kuma ka sa mata dokan cewa in dai tana jin wannan takardar za ka yi rabuwa da ita. Wannan takardar, bari ku ji illolinta. Illa na farko, tana sa mata bin maza. Na rantsi da Allah, tana sa matan aure bin maza. Tana ɓata tarbiyyan ƴaƴanmu, abin nan budurwaye. Wani abin da zaka ji ana faɗa a ciki bai kamata a ce ƴar musulma ko ɗan musulma ya zauna yana wannan bayanin kuma har ƴaƴan musulmai suke ji ba. Wallahi bai kamata ba. Namiji mai da kanshi ɗan daudu? Shikenan sai Farida ta shigo. Wallahi namiji ya mai da kanshi ɗan daudu fa Allah. Allah na gaya maka. Ya maƙe murya, ya maƙe murya, ya kawai. Wallahi na gaya maka, sai ya ɗauko, ka ji namiji yana, sai ta ɗauko plate ta zo ta tsaya a gaban shi, babu hijabi a jikinta. Dama gashi abun, wallahi wata biyar Allah da ta kawo min. Kusa da aka nasa wannan abun? Akwai wata biyar Allah ta same ni. Ta ce, malam, ya kamata a yi nasiha akan jin littafi. Na ce Allah, ta ce min Allah malam. Wallahi malam ku yi faɗa. Ta ce malam ina ji amma na tuba. Ba ta ɓoye mun ba. Ita ta gaya mun, ni ban taɓa jin wannan abun ba ko na minti ɗaya. Allah ya tsare mun jina. Ban taɓa ji wallahi azim ko na minti ɗaya ba, ban taɓa ji ba. Amma abubuwan da kuka ji na faɗa muku ji ta faɗa mun. Wallahi azim ƴan uwa, muna cikin masifa. Muna cikin masifa. Allah ka tsare mana imanin mu. Ka tsare da wannan abin alfasi.